Sanatoci daga jam'iyyun adawa sun ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 6 domin ya magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan. Gwamnatin jihar Nasarawa ta bayar da umarnin rufe makarantu saboda matsalar tsaro. Mutane 162 ne suka rasa rayukansu sanadiyyar zazzaɓin Lassa a cikin makonni 28. A labarun kasuwanci da masana'antu, kwamitin Majalisar Wakilai ya ce bai san bayanan kamfanonin mai da iskan gas 23 da ke kasuwanci a Najeriya ba. A labarun ƙasashen ƙetare, ministan Rasha Lavrov ya gana da jagororin gwamnati a Addis Ababa. A labarun wasanni kuwa, za a gudanar da babban taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a watan Agusta. Masu kallon mu, Nazifi Abubakar Zaki ne ke lale marhaban da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa. Yanzu kuma sai ku gyara zaman ku domin jin cikakkun labarun da ma wasunsu. Sanatoci daga jam'iyyun adawa sun ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 6 domin ya magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan. Sun kuma yi barazanar fara shirin tsige shugaban ƙasar idan har ya gaza magance matsalolin tsaro a cikin wa'adin da suka bashi. To ga wakiliyarmu Fauziya Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattijai, Sanata Philip Aduda ne ya bayyana matsayin 'yan majalisar a ranar Laraba yayin da yake zantawa da manema labarai a zauren majalisar a Abuja, babban birnin tarayya. Kafin gabatar da jawabai, 'yan majalisar adawa sun gudanar da ƙudurin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zauren majalisar a ranar Laraba.
We will give the president an ultimatum that failing which
Sanata Aduda ya gabatar da wani ƙuduri inda ya nemi shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal da ya tattauna halin tsaro a ƙasar nan da kuma batun tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai Sanata Lawal, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya ƙi amincewa da buƙatar shugaban majalisar rinjaye, yana mai cewa ƙudurin ya zama cin fuska a gare shi. Fauziya Ibrahim, labaran SVTV News.
A wata mai kama da haka kuwa, fadar shugaban ƙasar ta nuna rashin jin daɗinta kan barazanar da wasu 'yan adawar majalisar dattawa suka yi na fara shirin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan har bai kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta ba. Malam Garba Shehu, mai magana da yawun shugaban ƙasar, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, ya bayyana yunƙurin tsige shi a matsayin abin da bai kamata ba. Ya bayyana shirye-shiryen da jam'iyyar APC mai mulki na haɗin gwiwa da dukkan 'yan ƙasa masu kishi, ciki har da 'yan adawa, domin magance matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Majalisar Wakilai ta yanke shawarar kiran gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele domin tattaunawa a kan matsalar hauhawar farashin kayayyaki da faɗuwar darajar Naira da ke ci gaba da jefa 'yan Najeriya cikin ƙunci da tsananin rayuwa. Masu ruwa da tsaki a muhimman sassa da tattalin arzikin ƙasar nan sun bayyana damuwarsu kan faɗuwar darajar Naira a kan dalar Amurka. A halin yanzu ana canja Naira a kan Naira 670 a kan kowace dala a kasuwan da yake, an kuma samu tashin gwauron zabin dala. Majalisar ta kuma umarci kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin banki da inshora da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ya tantance tsarin kuɗaɗen shiga na babban bankin da ke nufin tallafawa sassan tattalin arziki masu muhimmanci. Ƙudurin majalisar ya biyo bayan da Sanata Olubunmi, mai wakiltar Ekiti ta Arewa a zauren 'yan majalisa, ya gabatar, ya bayyana cewa duba da irin ayyukan da bankin ke yi, ya zama dole a tantance yanayin aiwatarwar da kuma ingancin kuɗaɗen da aka tura domin tallafawa sassan tattalin arziki masu muhimmanci a ƙasar nan.
A ranar Laraba ne Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta aminta da kamfanin jiragen sama ya karɓo hayar jiragen sama guda uku domin fara zirga-zirga. Ministan Sufurin Jiragen Sama Hadi Sirika ne ya bayyana haka ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa, a wajen rufe taron Majalisar Zartarwa da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a zauren majalisar da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. To ga wakiliyarmu Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Minista Hadi Sirika ya ƙara da cewa za a fara gudanar da sufurin jirgi ne da jiragen sama guda uku da Airbus da Boeing suka ƙera, waɗanda ke tafiyar da harkokin cikin gida kaɗai. Ya ƙara da cewa kamfanin zai faɗaɗa zuwa yankunan da ke tsakanin ƙasashe biyu. Ministan bai bayyana ainihin ranar da za a fara gudanar da ayyukan ba, yana mai cewa nan ba da daɗewa ba za su sanar da fara aikin. Ya ce kamfanin jiragen sama na Najeriya a buɗe take domin saka hannun jari daga kamfanonin jiragen sama na ƙasar, inda ya ƙara da cewa an ware kashi 51 musamman ga 'yan Najeriya domin ba su damar zuba hannun jari. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Kwanaki biyu bayan da gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin rufe makarantar 'yan mata ta gwamnatin tarayya a Kwali da ke Abuja, gwamnatin jihar Nasarawa ta bayar da umarnin rufe dukkan makarantun firamare da sakandare na jihar saboda fargabar hare-haren 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Abdullahi Sule ne ya ba da umarnin rufe makarantun cikin wata sanarwa da kwamishinar ilimi ta jihar ta fitar, wato Fatu Sabo. Sai dai kuma an ba wa ɗaliban da ke rubuta jarabawar kammala sakandare damar ci gaba da zana jarabawarsu tare da tsauraran matakan tsaro domin tsare su tare da kare lafiyarsu. Sanarwar ta kuma bayyana cewa umarnin ya zama wajibi ne biyo bayan barazanar da taɓarɓarewar tsaro da wasu sassan ƙasar nan ke fama da shi. A bisa ga sanarwar, an umarci dukkan shugabanni da malaman makarantun sakandare da na firamare da su ba da hutu ga ɗalibai tare da hannunta su ga iyalansu da kuma maga'isarsu. Sabon rahoton da Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta Najeriya ta fitar ya bayyana cewa mutane 162 ne suka rasa rayukansu sanadiyyar zazzaɓin Lassa a cikin makonni 28. Rahoton ya ƙara da cewa an samu mutane 847 da aka tabbatar da sun kamu da cutar daga jihohi 24, inda ake zargin mutane 5,752 sun kamu da cutar daga dukkan jihohin tarayya. Rahoton da cibiyar ta fitar ya nuna cewa a cikin makonni 28 daga ranar 11 zuwa 17 ga watan Yuli, adadin waɗanda suka kamu da cutar ya ragu daga 13 a makonni na 27 a shekarar 2022 zuwa 5 da aka samu daga jihohin Edo da Ondo. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi watsi da ƙudurin ƙara tsawaita rijistar masu kaɗa ƙuri'a da ake ci gaba da yi. Chief Ken Okechukwu, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa mai kula da jihohin Ebonyi da Enugu da Imo ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a Abakaliki. Wakiliyarmu Sumayya Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Chief Okechukwu, wanda ya kai ziyarar gani da ido ta kwana ɗaya a Ebonyi, ya ce aikinsa shi ne tantance yadda ake gudanar da rajistar masu kaɗa ƙuri'a da ake ci gaba a jihar. Ya ce ya ziyarci ofishin ƙananan hukumomin hukumar zaɓe ne domin duba irin ci gaban da aka samu a aikin kawo yanzu. Ya bayyana jin daɗinsa akan yadda mutane ke ba da haɗin kai da goyon baya ta hanyar fitowa domin a yi musu rajista. Chief Okechukwu ya yaba wa INEC a Ebonyi bisa shirye-shiryen da ake yi na tabbatar da an gudanar da aiki cikin kwanciyar hankali a jihar. Ya ce hukumar za ta yi la'akari da taron ƙarin na'urorin tantance masu kaɗa ƙuri'a domin magance yawaitar a wajen rajista. Sai dai ya yi watsi da yiwuwar ƙara tsawaita tsayin Wanda aka ce za a ƙara a ranar 31 ga watan Yuli. Cif Okoegun ya ƙara da cewa tsayin zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Yuli, kuma za a ci gaba da gudanar da tsayin bayan babban zaɓen shekarar 2023. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
To ga Abdulmajid Badamasi Anka ɗauke da labarun kasuwanci da masana'antu.
To a gaida Nazifi Abubakar Zaki. Masu hannun jari na kamfanin Fresco Phillips sun aminta da raba jimillar naira biliyan 7.5 a matsayin rarar da kamfanin ya samu a ƙarshen shekarar 2021. Masu hannu jari a taron shekara-shekara na kamfanin karo na 29 a ranar Laraba sun yaba wa kamfanin duk da ƙalubale daban-daban da ya fuskanta. Da yake jawabi a madadin masu hannun jari, shugaban ƙungiyar masu hannun jari na shiyar Onitsha, Bishop Goodluck Apore, ya yaba wa hukumar gudanarwar kamfanin bisa ga gagarumin sakamako wanda ya bayyana a matsayin abin burgewa. Manajan daraktan kamfanin Mr. Felix Nwaboko ya shawarci masu zuba jari da su yi amfani da ɗimbin damammakin da ake da su a fannin. Mr. Nwaboko ya yaba wa masu hannun jari da ma'aikatan kamfanin bisa bayar da gudunmawar ci gaba da aka samu a shekarar 2021.
A gaida Abdulmajid. Yanzu kuma sai labarun ƙasashen ƙetare. Ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, a ranar Laraba, yayin wani taron manema labarai a Addis Ababa, ya soki yadda tattalin arzikin duniya ke dogaro da dalar Amurka a lokacin da ya kai ziyara a ƙasar Habasha. Sergei Lavrov ya ce dogaro da kuɗin Amurka wajen tallafawa tattalin arzikin duniya ba abu ne mai matuƙar fa'ida ba, ya kuma yi kira da cewa ƙasashe na ƙara matsawa wajen amfani da wasu kuɗaɗe. Mr. Lavrov ya kuma ce duniya na rayuwa cikin wani muhimmin lokaci na tarihi kuma mutane za su zaɓi irin duniyar da suke son rayuwa a ciki.
Where we will all be deciding what kind of universe we are going to have and to live.
Yayin ziyararsa a babban birnin ƙasar Habasha, Lavrov ya gana da shugaban ƙasar Sahle-Work Zewde da ministan harkokin wajen ƙasar Demeke Mekonnen. Mr. Lavrov ya jaddadawa shugabannin Afirka da kuma talakawa cewa ba za a iya ɗorawa Moscow alhakin rikici ko matsalar abinci ba. To yanzu kuma ga Yusuf Muhammad Dosara ɗauke da labarun wasanni.
To madalla, a gaida Malam Nazifi Abubakar Zaki. Masu kallon mu, ga labaran wasannin na gidan talabijin na Standard Voice. A ranar Asabar 13 ga watan Agusta ne za a gudanar da babban taron shekara-shekara na Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya. A baya an dakatar da babban taron shekara-shekaran saboda batutuwan doka da shari'a. Rahotanni sun bayyana cewa hukumar na yin duk abin da za ta iya wajen ganin an gudanar da taron kamar yadda aka tsara. Idan dai za a iya tunawa, a wata wasiƙa da gwamnatin tarayya ta aika wa ma'aikatar wasanni ta buƙaci a gudanar da taron a daidai lokacin da ya kamata. Duk dai a cikin labaran na wasanni, Paul Pogba ba zai samu damar buga gasar cin kofin duniya ba saboda raunin da ya samu. Akwai yiwuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa Paul Pogba ba zai samu damar buga gasar cin kofin duniya ba ta wannan shekara wacce za a buga a Qatar saboda raunin da ya ji a gwiwarsa a lokacin horo. Pogba, wanda ya koma Juventus a hukumance a farkon wannan watan, zai ziyarci wani ƙwararren likita domin neman shawara a kan irin kulawar da yake buƙata wajen maganin raunin nasa.
Tsohon ɗan wasan na Manchester United ya samu rauni a gwiwarsa ta dama a lokacin horo a filin atisaye da ke Los Angeles a makon jiya. An yi tsammanin za a yi wa ɗan wasan mai shekaru 29 tiyata yayin da yake Amurka maimakon tafiya gasar Serie A, yayin da rukunin nasu suke ci gaba da rangadi a kakar wasan ta bana. Ƙarshen labaran wasannin kenan tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu haɗu a wani lokaci.
To a gaida Yusuf. Masu kallon mu duka-duka a iya abin da ya samu kenan na labarun duniyar na wannan lokacin. Sai dai kafin ne sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Sanatoci daga jam'iyyun adawa sun bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 6 domin ya magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan. Gwamnatin jihar Nasarawa ta bayar da umarnin rufe makarantu saboda matsalar tsaro. Mutane 162 ne suka rasa rayukansu sanadiyar zazzaɓin lasa a cikin makonni 28. A labarun kasuwanci da masana'antu, kwamitin Majalisar Wakilai ya ce bai san bayanan kamfanonin mai da iskan gas 23 da ke kasuwanci a Najeriya ba. A labarun ƙasashen ƙetare, ministan Rasha Lavrov ya gana da jagororin gwamnati a Addis Ababa. A labarun wasanni kuwa, za a gudanar da babban taron shekara-shekara na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a watan Agusta. A madadin kowa da kowa da kuma waɗanda suka karanto mana rahotanni da wasu labarun, ni Nazifi Abubakar Zaki na barku lafiya.